Ya ce, ya ku bayin Allah, abu ne sananne tabbatacce a gurin malamai cewar ba Allah ba saukar da bala'i sai ana zunubi, kuma abin da yake raba al'umma da wannan zunubi da wannan bala'in da Allah ya sauka musu sai in sun yi tuba na gaskiya. Lokacin da al'umma suka sauka wani bala'i, su zani Allah bai sauka musu da wannan bala'i ba sai da sababin zunubansu. Da haka wajibi ne a yi tuba na gaskiya, tuba zartacce na gaskiya, don Allah ya ɗauke mana wannan bala'i-bala'i da muke gani a irin wannan zamani namu. Bayan Allah, kowa ya sani, tare da ruruwar fitinu da tsanantuwar fitintunu da muke ciki a ƙasar nan, rashin tsaro da waye da waye, kuma kowa ya sani wata ruruwar fitina ta ruru ita ma da ta ƙara yamutsa abin, shine gallaza farashi da hauhawarsa. Wani hauhawar farashi kowa ya ƙonu a ciki, wani lokaci har su mawadatan. Ya sa hauhawar farashi ya sa yawancin masu wadata ya ƙara musu kwaɗayi da ƙarin san abun duniya. Da kuma shi wannan son ƙarin kwaɗayi a cikin a gun mawadata da ƙarin son tara abun duniya a gun mawadata shine babban abin da yake fatattaka al'umma, ya lalata ta. Kar ku mance, bayan Allah, musulunci ya zo ne don kaɗaita mu, imai da mu kamar mutum ɗaya.